Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan makaranta tamu ta Alfasaha Institute Online a cikin darasinmu na hukunce-hukuncen azumi na watan Ramadan. Insha Allah wannan shine darasinmu na biyu insha Allah. Dan uwa, idan wannan shine farkon zuwa ka wannan tasha tamu ta Alfasaha, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ta yin darasinmu na gaba insha Allah zai same ka. ‘Yan uwa, yau darasinmu insha Allah zai karanta da mu abubuwa guda 12 wanda ya kamata mutum ya sani akan azumin watan Ramadan. Domin sanin wannan abubuwa guda 12 suna taimakawa mutum domin yi wa wannan wata shiri da tanadi domin tunkararsa da kuma samun gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ku biyo mu ga wannan abubuwa guda 12. Abu na farko shi daga cikin abubuwan da ya kamata mutum sani a watan Ramadan, ɗaya daga cikin rukunai na musulunci. Idan ka zano rukunan musulunci guda biyar, azumin watan Ramadan yana ɗaya daga ciki, ma'ana siyamin Ramadan, yin azumin watan Ramadan. Don haka ya kamata mutum musulmi ya san da cewa yin azumin Ramadan ɗaya ne fa daga cikin rukunai na addinin da yake. An gane ko? Abu na biyu, daren Lailatul Qadri a cikinsa yake. ‘Yan uwa, daren Lailatul Qadri wani dare ne guda ɗaya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wannan dare wanda kwatankwacin dare 1000 yake, kimanin shekara 83. Dan uwa, haba, shin kana da tabbacin zaka shekara 83 a duniya kuwa? To wannan dare a cikin watan Ramadan yake, wanda a wannan daren duk wanda ya samu wannan dare kamar ya shekara 83 ne na ibada. Da haka wannan yana da muhimmanci mutum ya sani. Abu na uku mutum da ya kamata sani shine buɗe ƙofofin wuta, buɗe ƙofofin aljanna afwan, da rufe ƙofofin wuta, da kuma kulle kangararren shaidanu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan Ramadan ya shigo ana rufe ƙofofin wuta. Saboda me? Ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi shar aqsir. Domin me? Mai yin sharri ana so ya rage hasa, mai yin alkhairi kuma ana so ya ƙara. Ana rufe ƙofar wutan ma gaba ɗaya don kasancewa ba a buƙatar kai aikin wutan, so ake kai na aljanna. Kuma ana ɗaure mugayen shaidanu. Sannan abu na huɗu da ya kamata mutum sani akan Ramadan shine gafara. Babu wata ibada da take wanke mutum daga zinihi, ta wanke shi fafes kamar bai taɓa laihi a duniyar Ramadan. Da haka ɗan uwa, wata Ramadan wata ne wanda ya kamata ka yi ƙoƙari ka jajirce domin a gafarta maka zunubanka. Wata rana manzo Allah ya hau munbari, aka ji yana cewa amin har sau uku. Daga cikin amin ɗin sahabbai suka tambaye shi yake cewa mala'ika Jibril yake cewa Allah ya la'anci mutumin da wata Ramadan ya shigo bai yi aikin da za a gafarta mai zunubi ba. Shin kana so dan uwa ka shiga cikin wanda Allah subhanahu wataala ko kuma wa'inda Allah subhanahu wanda ba su samu gafara a cikin wannan watan ba? Da haka uwa, kada ka yi wasa, ka kokarta ka yi ibada tukuru domin samun gafarar Allah. Abu na biyar daga cikin abubuwan da suke da amfani ya kamata mutum suna kan watan Ramadan shine hukunta abin da zai faru na shekara gaba ɗaya. Ana yin shi ne a cikin watan Ramadan, especially ma a cikin daren Lailatul Qadri. A wannan daren Lailatul Qadri ne ake kaddara abubuwan shekara, ake zawa ayi budije, ayi kwantarandi. A wannan shekara wani zai tsiyace, wani zai kuɗi, wani zai mutu, wani zai samu ɗa, wani zai kaza, wani zai kaza. A wannan daren duka ake kaddarawa. Ashe kaga dare ne wanda ya kamata ka yi tanadi ƙwarai da gaske, baka san bashi a wannan daren kai cikin matattu kake ko rayayyu. Abu na shidda da ya kamata mutum sani, sadaka a cikin watan Ramadan ta fi lada. An tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani aiki ne yafi a watan Ramadan, yake cewa sadaka. Da haka mu yawaita sadaka a cikin watan Ramadan. Abin da ya shafi bakwai a watan Ramadan shine saukar da Alqur'ani. Kungurungum Alqur'ani an saukar da shi ne a watan Ramadan. Shahar Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an, kamar yadda Allah ya faɗa. Abu na takwas da ya kamata mutum sana kan watan Ramadan shine tsayuwar sallah na dare. Ana gafarta mutum duk abin da aikata na abin da ya shafi zunubansa. Man qama Lailatul Qadr, wanda ya tsaya a daren Lailatul Qadri yana mai imani, ana gafarta mashi gaba ɗaya abin da ya gafarta na zunubansa. Abu na tara da ya kamata mu sani akan Ramadan shine ‘yantar da bayi. Babu watan da ake samu ake ɗauki wasu bayi wanda da ‘yan wuta ne a kai su aljanna kamar na Ramadan. Wata Ramadan Allah yana ɗaukan wasu bayi wanda wannan bayin da ‘yan wuta ne, Allah sai ya ce a kai su aljanna saboda sun nemi gafara sun tuba. Dan uwa, ashe baka sani ba a yanzu sunanka a ina ke, ‘yan wuta ko aljanna? Ashe wata Ramadan wata ne kamata ka shirya domin mai ka samu kanka a cikin aljanna. Abu na 10 da ya kamata mutum sani shine umara a cikin watan Ramadan tana daidai da aikin haji. Abu na 11 da ya kamata mu sani shine yawan mai yin kyauta. Manzon sallallahu alaihi yawaita kyauta a cikin watan Ramadan. Abu na ƙarshe da ya kamata mu sani akan watan Ramadan shine mai garkuwa daga me yake daga shiga wutar jahannama. Watan Ramadan Garkuwa ne, ko in ce azumi garkuwa ne ga musulmi daga shiga ina? Daga shiga wuta. Wannan suna abubuwa guda 12 da ya kamata mu sani domin mu shirya wannan wata mai albarka insha Allah. Wannan shine darasin mu ne insha Allah. A darasin mu na gaba kuma za mu zo mu ga rukunin azumi wanda da yawa daga cikin mutane suna gafala ba su san su ba insha Allah. Idan wannan bidiyo ya bari, kai like, kai share shi zuwa ga yan uwa domin su ƙara amfana, kai ma kai tarayya cikin lada. Nagode.